A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum ayyuhal ihwa. Sunan wannan karatu namu na yau shine nasiha ga salafawa da izala. Nasiha ga salafawa da izala. Wato nasihan da nake so zan gabatar ma wayannan ƙungiyoyi guda biyu shine, Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayyen wasu mutane ya jawo ku ku gagara yin makanku adalci. Yin adalci, ku tsaya ku yi adalci makanku shine mafi kusa da tsoron Allah. Domin me? Kada ƙiyayyen sufaye ya sa ga illa nan kun gani, kuma sannan ku kau da kai akan illan, maimakon a ɗauki matakai na gyara sai a bar abun. Ƙiyayyen wayancan ya sa kun kau da kai akan wannan lamari. Magana da nake so in yi a nan shine, Idris Abdulaziz ya yi kuskure wajen isar da saƙo, domin a wajen isar da saƙon nan ya yi magana cewa ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za mu nemi taimakonsa ba. Wannan magana gaskiya haka take, domin Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ga Allah muke bautawa kuma shi kadai muke neman taimako a gurinsa. Ba za mu nemi taimako a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Inda akwai taimako ma to ya riga ya taimake mu, tunda ya isar da saƙon Allah gare mu, sannan kuma wannan saƙon Ubangijin ya zama haske gare mu. To amma menene matsalar da aka samu wajen isar da saƙo? A wajen isar da saƙon nan ka yi amfani da kalman ko, wannan kalma ce da babu girmamawa a cikinta kuma babu ladabi a cikinta. Yanzu kamar ka tsaya a tsakiyar garin Bauchi ka ce ko sarkin Bauchi, kaga ai wannan wata kalma ne da take nuna gazawa ko kuma babu girmamawa a cikinta. Idan kana so ka yi amfani da wannan kalman akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dole ka mata shimfiɗa na girmamawa. Shimfiɗa na girmamawa, alal misali ka ce ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu tabaraka wa ta'ala ya hane mu da mu nemi taimakonsa. Kaga wannan akwai shimfiɗa na girmamawa, domin Allahu tabaraka wa ta'ala yana gargaɗin mu da cewa wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'd an tahabata a'malukum wa antum la tash'urun. Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce kada mu saki harshen mu a lokacin da muke magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto kamar muna magana ne da sashin mu yana magana da sashi. Idan muka yi haka aikin mu zai ɓaci. Kaga don haka dole a duk lokacin da za ka yi magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dole ne ka yi mata shimfiɗa na girmamawa. Ba wai ka saki harshenka kawai kamar yadda za ka yi magana da abokinka ko kuma wani ɗan uwanka kawai ka saki harshe. Wannan kuskure ne. Wannan kuskuren kuma yana iya sa aikinka ya ɓaci. Idan aiki ya ɓaci, kaga lamura sun lalace. Ka gani? Don haka dole ne yana bukatan shimfiɗa na girmamawa. To amma da mutum ya fito ya yi wannan kuskuren fa, me ya kamata a yi masa? Ya kamata a ƙwanƙwasa masa ƙofa ne, a gaya masa cewa ka fa yi hankali da rami a gabanka, domin wannan abin zai iya lalata maka aikinka. Ya kamata ka yi ƙoƙari ka gyara. Ba wai a ce za a yi organizing ɗin wani team da za a zo a yi makabala. In ka ce za ka zo ka yi makabala da shi, a dalilin me? Wa ya sa ka? Saboda hukunce-hukunce da Ubangiji yake yi, akwai hukuncin da ya ba ku ku yi. Alal misali, ya ce inna nafs bin nafs, inna nafsa bin nafs. To kaga rai idan ta kashe, a kashe ta, a kashe wannan ran. To kaga wannan hukunci ya ba ku ku yi, Azaniyatu wa zani fajlidu kulli wahidin minhuma mi'ati jalda. Kaga wannan hukuncin ya baku ku yi, amma akwai hukunce hukunce wanda shi ya riƙe ne a hannunsa, shi zai yi. Kai kuma ka ɗauka ka ce kai ma za ka yi. To idan kai hukunci, in kai ma mutum wannan hukuncin, idan aka je wanda Allahu tabaraka wa ta'ala ya tanada masa a lahira, shi kuma ina ka ajiye shi? Eh? Allahu tabaraka wa ta'ala da ya ce kada ku saki harshe idan za ku yi magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada ku saki harshe kamar za ku yi magana da sashi da sashi, domin ya gargaɗe ku da cewa in kuka yi haka aikinku zai lalace, ba ku sani ba. Kaga ya riga ya yi hukunci, har idan ka yi to aikinka ne zai lalace. Amma ba a ce maka kai kuma a'a ka je ka ƙirƙiro wani magana ka ce wai abin nan ya zagi Annabi kenan, don haka hukuncin kisa ya kasance a kansa ba. Har ka yi ƙoƙarin ka hukunta masa kisa, waye ya saka? Da wani dalili za ka yi wannan? Kuma ka duba kaman Idris Abdulaziz, ka fara tunanin cewa wai ya zagi Annabi, ko kuma a'a bari ka to in ka ce ya zagi Annabi, wani riba zai samu a zagin Annabi tukun? In ma kama na maganan ya zagi Annabi ne, eh? Wani riba zai samu mutumin da ya ƙara rayuwarsa gaba ɗaya a neman sanin saƙon da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, kuma ya ƙara rayuwarsa wajen isar da wannan saƙon? Yau ya yi kuskure, ya yi tuntuɓen harshe, ka zo ka ce wai ya zagi Annabi ne ko kuma ya aibata Annabi ne, ya kamata a ɗauki matakin da za a samu a haɗa malamai a zo a zauna a yi makabala da shi, in an samu shi da wannan laifin, buri hukuncin kisa ake so a aiwatar masa. Da wani dalili? Kai ko ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai tsaye, bai kamata ka ce za ka kashe shi ba yi. Saboda me? Saboda Allahu tabaraka wa ta'ala ya nuna maka hukuncin da za ka yi. Wannan hukuncin ya bari a hannunsa ne a matsayin shi ne zai yi. Domin Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa lahum azabun muhin. Yace duk wanda ya zagi Allah, domin aibatawa shine zagi, duk wanda ya zagi Allah ko ya zagi Annabi, Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce ya la'ane shi a nan duniya kuma ya la'ane shi a lahira. Ye kuma la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun muhin. Sannan kuma akwai wani azaba na wulakanci da aka tanada masa ranar gobe kiyama. Wasu Yahudawa sun zo sun ce a'a, manzon Allah ya ce a kashe shi. Don ji wannan ba umarni ba ne daga manzon Allah, saboda duk umarnin da ke fitowa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sako ne daga Allah. Bayi da magana nasa da zai gaya muku illa ya isar muku da sako da Allahu tabaraka wa ta'ala ya bashi ya kawo muku. Ka zo ka ce zaka kama shi ka kashe shi, a wani dalili? A wani dalili zaka kama shi ka kashe shi? Allah, to idan ka kama shi ka kashe shi a nan duniya, wancan azaba kuma da Allahu tabaraka wa ta'ala ya tanada masa na wulakanci ranar gobe kiyama, ya za ka yi da ita? Saboda duk hukunce-hukunce da Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce ya ba ku ku yi a nan duniya, eh, ɓarawa idan ya yi sata ka yanke masa hannu, shi kenan idan ya je lahira bayi da sauran hisabi akan wannan. Saboda Allahu tabaraka wa ta'ala ya faɗi hukuncin da za a yi masa. Idan mazinaci ya yi zina, kai masa bulala 100, bayi da wani sauran hukunci da za a yi masa a lahira. To wannan Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce ga hukuncin da ya tanada masa a lahira, wanda wannan hukuncin ya fi wannan da zaka masa a duniya muni. Sannan ka zo ka kama shi ka kashe shi, to wancan hukuncin da lahira fa ya za ka yi da shi? Ko kuma kana tsammanin Allahu tabaraka wa ta'ala zai dakatar da nasa hukuncin ne don kayi naka? Kaga naka hukuncin ya zama zalunci ne, ka zalunce shi a nan duniya. Kai kuma saura kai da shi idan kuka je lahira. Don haka mutane ya kamata mu rinka tunani akan al'amura kamun mu rinka aiwatarwa. Domin alal misali yanzu kamar yadda Idris Abdulaziz ya yi kuskure ɗin nan, kaga ya yi kuskure, kuma a kuskuren da ya yi Allahu tabaraka wa ta'ala ya tanadi hukunci akan wannan kuskuren.
Shine hukuncin, shine ya ce aikinsa zai ɓaci. Wannan ɓacin aikin ya fi hukuncin kisan da zaka masa muni. To ka zo ka kashe shi, wani riba ka samu? Eh? Ko kuma wannan kashe shin shine zai samar da maslaha? Don haka hukunci, Allahu tabaraka wa ta'ala ya tanadar da hukunci wa duk wanda ya aikata irin wannan aikin, zai masa gobe kiyama. To don haka dole ku saurara. Idan mutum ya yi, baka da abin da za ka yi illa ka yi masa nasiha, ka nuna masa cewa wane, wannan abun fa da ka yi kuskure ne, domin ga wani haɗari a gabanka. Kuma wannan matsala, wannan abun da Idris Abdulaziz ya yi, shi ne Abdul Jabbar ya yi. Shi ma Abdul Jabbar ya saki harshe, ya ware wasu hadisai da aka ce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wanda kuma wa'annan hadisan suna sukan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, suna aibata shi. Don haka ya ware su, yake bayani a kansu, kuma yana gaya ma mutane cewa Turawan yamma da wannan suke kafa hujja wa musulmai akan aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajen isar da wannan, shi ma ya saki harshe kamar yadda yana ganin kamar yana magana ne da wani sa'ansa, wanda wannan sakin harshen shine aka kama shi aka ce ai ya zagi annabi. Abdul Jabbar sannan tukun ya fito ne daga gidan da'awa, ya rayu akan neman sanin saƙon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan kuma ya rayu ne wajen isar da wannan saƙon. Illa kawai magana kowa da irin yadda ya fahimta. Kuma shi karan kansa Idris Abdulaziz ya samu goyon baya daga Izala da kuma mutanen Salafiya 'yan uwansa, ya sa dole an dakatar da wannan hukuncin da ake so a yi a kansa. Amma ba don haka ba, salon abin da aka yi wa Abdul Jabbar shi aka ɗauko ake so a yi ma Idris Abdulaziz. Amma Idris Abdulaziz sai ya samu goyon baya daga wasu ɓangare, don haka sai aka dakatar. Shi kuma Abdul Jabbar ya rasa wannan goyon bayan ne saboda ya zama shazi a tsakanin al'umma. Na farko, ɗariƙansa ta Ƙadiriya ya bijire mata, domin me? Ya saba ma da'awar sufaye. Da'awar sufaye shine karrama waliyai da yi musu biyayya. To ya fito ya ce da Shehu Abdulkadiri da Shehu Tijjani da wani Ibrahim Inyas, ya ce dukansu ba wasu bane illa malamai ne wanda idan sun dace da gaskiya ka bi su, idan ba su dace ba ka bar su, ka nemo inda gaskiya take. Kaga wannan magana da ya faɗa ya saba da da'awan sufaye, saboda wayannan mutane suna musu ganin waliyai ne. Kaga ya wannan magana da ya faɗa ya saba. Wannan maganan kuma ta kawo shi kusa da Izala, amma kuma shi fa ba ɗan Izala ba ne. Sannan kuma ware wayannan hadisai da ya yi yana nuna kore su daga jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi kama da mu da muke da awa akan Alkur'ani, akan abi Alkur'ani zalla. Amma bambancin mu da shi shine wasu hadisai ne ya ware ya ce su ne marasa kyau, mu kuma gaba ɗaya ne muka tattara muka ce ba su da kyau, saboda su marubutan da kansu sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da rubuta hadisi. Har an zo an tambayi Abu Huraira, a yanda suka rubuta a littafin su cewa an tambayi Abu Huraira aka ce, "Kai Abu Huraira, lokacin Umar bin Khattabi kun rubuta wayannan hadisan?" Ya ce tab, ya ce ai wallahi idan Umar bin Khattabi ya ji ka ka rubuta wannan hadisin, ya ce wallahi sai ya zane ka. Don haka saboda hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da khulafa'ur rashidin din suka yi, shi ya kawo ba a fara rubuta hadisin ba sai bayan wasu sun ce shekara 150, wasu shekara 250. Saboda an ce Malik ne shi ya fara, shi din Malik din kuma ya fara ne bayan shekara 250 da barin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duniya.
Mai Buhari kuma an ce shi ya fara ne bayan shekara 250. Kaga su ma maganganun nasu gaba ɗaya ya kore hadisin, binsa dai kawai ake yi. Sannan Allahu tabaraka wa ta'ala da ya zo ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dallahi wa ayatihi yu'minu. Da wani hadisi ne bayan littafin Allah da ayoyin Allah za ku yi imani? Can wani ya ce kai fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Da wani hadisi ne bayan Alqur'ani za ku yi imani? Kaga da ayoyi na Alkur'ani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, sun kore hadisin. Su ma masu hadisan a rubuce-rubucensu sun kore hadisin. Eh? Don haka shi kuma Abdul Jabbar sai ya ɗan ware wasu ne daga ciki ya ce su ne ba su da kyau. Kaga anan yana tare da Izala, eh, yana tare da sufayen a wannan wurin, kuma gashi kamar yana tare da mu, amma mu baya tare da mu. Saboda me? Saboda wasu hadisan ne ya ware, a gurinsa akwai masu kyau, akwai marasa kyau. Mu kuma a wurinmu ba gaba ɗayansu ba su da kyau. Sannan ya fito yana cewa shi gara ma da Izala gara Shi'a. To kaga wannan ya nuna fa baya tare da Izala. To don haka kaga ya zama shazi ne a tsakanin al'umma. Don haka da aka tashi, aka zo za a yi wannan hukuncin a kansa, babu mutumin da ya goyi bayansa. Kuma Izala ita ne kan gaba wurin sai an zartar masa da hukuncin kisa, kuma aka zartar masa da hukuncin kisa. Yau gashi ya faru akan wani ɗan izalan, don ɗan izala zan kira shi, don duk mutumin da aka ce masa wannan salafiya ne, to daga Izala yake, daga Izala yake. Ya ƙarshe za ka samu ya je Madina ne ya dawo, shine ya koma salaf. Saboda me? A can Madinan ana ja musu kunne da cewa idan suka dawo, izalan nan da kuka baro a gida, kar ku sake koma mata, kar ku sake koma mata. Yana da kyau ku tsaya da kafanku, ya zamanto da awarku kuke yi. Domin abin da ya sa na faɗi wannan magana, ba na mantawa lokacin da Idris Abdulaziz suka dawo daga Madina, sun dawo ne da shi da Balantu. Shi kuma Balantu a lokacin duka muna tare da su a Izala. Da muna tare da su a Izalan nan, da suka dawo daga Madina, Idris Abdulaziz sai ya bijire ma Gwallaga. Ko an gayyace shi baya zuwa, baya sauraron Gwallaga. Sai ya zamanto shi kuma Balantu idan aka inviting ɗinsa a Gwallaga ya zo ya gabatar da wani da'awa, yakan zo. Wanda wannan abun bai yi daɗi ma Idris Abdulaziz ba, har ya fito yake kiransa da cewa maciyin amana, ina alkawarin da ya ɗauka cewa ba zai saurari Izala ba. Ya ce an zaunar da mu a wani gona, an mana huɗu ba cewa ya kamata mu ƙaurace ma duk wata ƙungiya. Kaga a nan ya nuna cewa kenan daga can ake gaya musu cewa su bijire ma ƙungiyan Izala din. Amma kuma idan da'awar duka guda ɗaya ne, da da'awar da salafiya take yin da da'awar da Izala take yin, duka abu guda ne. Eh, illa kawai an fita daga ƙungiya ne, an canja ƙungiya. To abin da nake so a yanzu, lokaci ya yi da ya kamata a ce duk wani musulmi ya gane shi musulmi ne, a dawo a haɗa kai a tafi tare, domin me? A gudu tare a tsira tare. Amma idan ka fara kiran, ka fara da'awa na cewa a wane mushriki ne wane, to idan da za a yi abun kuɗin goro, da Izalan da Shi'an da Tijjaniyan da Ƙadiriyan, duka za mu kira ku dukanku mushrikai ne. Saboda me? Saboda Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa wala takunu minal mushrikina, kar ku zamanto daga cikin mushrikai. Eh, su waye mushrikai? Yace minal ladhina farraqu dinahum, su ne waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shiya'an, suka zama ƙungiya ƙungiya. Wannan yayi Izala, wannan yayi dariƙa, wannan yayi Shi'a, wannan ahlus sunna ne da sauransu, kun rarrabu. Alhalin menene? Musulunci ne. Allahu tabaraka wa ta'ala yana gaya mana millatu abukum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Hanya ne na babanku Annabi Ibrahim, eh, shi ya kira ku musulmi tuntun. Musuluncin laifin me ya maka? Me musuluncin laifin da ya maka da baka so a kira ka musulmi, sai dai a kira ka Izala, sai dai a kira ka Shi'a, sai dai a kira ka Tijjaniya? Laifin me musuluncin ya maka?
Allah, alhalin Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyan Allah, kar ku rarraba. Eh? Kai ka yarda da Alkur'ani, ni na yarda da Alkur'ani, dukkanmu mun yarda da Alkur'ani, sai mu zo mu yi riko da Alkur'anin nan. Eh? Amma bisa ga wannan da'awa naku, yau ya zamanto babu malamin musulunci a duk cikin ku, babu malamin musulunci. Saboda me? Saboda idan ka kama wannan, malamin Izala ne, kuma babu masu sauraronsa sai 'yan Izala. In ka kama wancan, malamin ɗariƙa ne, babu masu sauraronsa sai 'yan ɗariƙa. Wancan malamin Shi'a ne, babu masu sauraronsa sai 'yan Shi'a. Ina malamin musulunci a ciki? Waye malamin musulunci? Kaga a nan, don haka da wannan rarrabuwan ya wancan littafinsa daban, wannan littafinsa daban, wancan ɗan ɗariƙa littafinsa daban. Eh? Wanda idan ka kawo ma ɗan Izala yana iya sa kafansa ya taka. Shi ma ɗan Izala littafinsa daban, shi ma Shi'a littafinsa daban. Alhalin kuma idan aka zo aka yi kira, dukanmu muna amsa sunan musulunci, kuma muna da awal Alkur'ani. Don me yasa ba za mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu ba? Al-muslim akhu muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Eh? Mu riƙe musuluncin duka, mu tsaya akan da'awa guda, mu kama hanya mu tafi. Wanda idan muka haɗu akan, kai ka ajiye Izala, wannan ya ajiye Tijjaniya, wannan ya ajiye Kadiriya, duka mun haɗu akan musuluncin duka, akwai wanda ya isa ya shiga tsakaninmu ne? Don haka ni a yau idan aka ce akwai malaman musulunci a Najeriya, to idan na tsaya na yi shiru zan ce eh to, an yi malaman musulunci a Najeriya kuma ba za a rasa ba. Amma a fitattu da ni na sani a yau shine, idan aka ce waye malamin musulunci guda ɗaya na farko tukun a Najeriya, ina iya cewa Abubakar Gumi. Saboda me yasa na ce Abubakar Gumi? Saboda Abubakar Gumi lokacin da ya tada da'awarsa, ya tada da'awa ne lokacin da abin nan ake mutum zai cire kuɗinsa ya sayi aljanna. Eh? Zai cire kuɗinsa ya sayi aljanna. Wani zai zo ya ce muku, eh? Za a ce muku ga wane ya zo, kowa ya kawo abin da zai kawo, zai wanke muku zunubanku. A wannan abun, a wannan gaban, Abubakar Gumi ya tada da'awa. Kaga a wannan lokacin abin da ke ƙasa dole shi idan ka zai gani, don haka a kanta za ka tada da'awa. Sauran abin da ke baya sai a hankali a hankali za a gyara, amma wannan barnan ita za ka yi ƙoƙari ka dakatar da ita. Don ba na mantawa, akwai lokacin da Shehi Dahiru yake cewa wani lokaci su Sunusi Gumbi sun zo gurinsa, sun zo su masa ta'aziyyar mahaifiyarsa ta rasu. Sai ga wani daga Kaulaha ya zo cewa jikan Shehu Inyas ne. Da ya zo ya samu Shehi Dahiru yana karɓan ta'aziyya, shine sai Shehi Dahiru yake gaya masa cewa ai wayannan mutane duk da ka gansu sun zo gaishe ni ne saboda mahaifiyata ta rasu, sun zo yi min ta'aziyya. Shikenan, shine sai fuskan wancan din sai ya nuna dai bai ji daɗi ba. Shine sai Shehi Dahiru yake gaya masa Sunusi Gumbi cewa, ya ce kaga, sai yake gaya masa da Filatanci, ya ce kaga wannan ɓarawon ya taso daga Kaulaha ne ya zo gurina da bukatunsa. Yanzu na gaya masa cewa mahaifiyana ne ta haihu, ta rasu, don haka ana karɓar ta'aziyya ne. Kaga ya nuna ransa bai yi daɗi ba. Wannan me zai nuna? Kaga yana nuna cewa kenan a cikin tafiyan akwai wayanda suke yin tafiyan domin biyan bukatan kansu. Sannan kuma a magabatan akwai wayanda yake su kuma ba su ɗauki cewa a'a, su sun ɗauka kawai in aƙidarka aƙidarka ne, aƙidata aƙidata ce, amma girmamawa dole akwai tsakani. Kaga su Sunusi Gumbi sun tashi musamman domin su je su yi ta'aziyya wa Shehi Dahiru, sun ajiye maganan cewa a'a, abin nan naka daban, wancan da abin nan da awaka daban, da awata daban. A'a, a matsayinsa na babba kuma mutumin da suke girmama shi, sun je ne su yi. Yau irin wannan muke, yau akan irin wannan hanyar muke na girmama juna da karrama juna. Yeah?
Wanda sai munanan maganganu ne suke ta fitowa tsakaninmu. To kaga Abubakar Gumi ya yi ya ƙoƙari wajen kauda irin wayannan abubuwan tun da su ne a gabansa. Kuma har Abubakar Gumi ya bar duniya, a duk lokacin da ka zo da wata fatawa, ka je ka yi research, ka samo wani abu, ka zo ka nuna masa cewa gashi gashi, zai zama yana goyon bayanka akan wannan al'amari. Kuma kaf Najeriya babu malamin da za a yi ka zo ka zauna a gabansa kana karatu, ya baka fatawa, ka nuna wannan fatawan fa ga wata da ta saba da wannan, sannan ya bar nasa din ya ɗauki naka, bai nuna cewa a shi ne fa gaba da kai, don haka dole ka ɗauki nasa. Babu wannan malamin da ni na san shi a Najeriya. Shi idan ka zo a har kullum, don ba na mantawa akwai lokacin da abun nan Yusuf Sambo Rigacikun ya zo ya same shi yake gaya masa cewa, Allah shiga fata malam, yaya Sunusi Gumbi zai rubuta cewa Annabi Isa ba zai dawo ba sannan ka sa masa hannu? Sai ya ce masa, ai wannan ci gaba ne na ilimi, don haka tunda ci gaba ne na ilimi ba za mu dakatar da shi ba, kai ma ka je ka rubuto zai dawo mu sa maka hannu, tunda ai research za ka yi tukuna kamun ka rubuto mana zai dawo, don haka kai ma ka je ka yi naka ka kawo. Kaga shi a har kullum ƙofa a buɗe take da ya karɓi gyara. Kuma lokacin da suka zo za su assasa Izala, sun zo suka same shi, aka ce an zauna aka yi mitin, suka ce za su sa mata suna, ya ce a'a, kar ku sa mata suna, ku tafi a matsayin musulmai. Suka tibire masa, suka ce sun sa mata suna Izalatul Bidiya, ya ce to na kara muku da Wa Iqamatus Sunna. Kaga har ya bar duniya a ƙoƙarin yana duba inda gyara take. In ka zo da gyara zai karɓe ka da hannu biyu, kuma ya yi ƙoƙarin tabbatar da ita, ya ɗora mutane a kai. In aka zo aka ce malam kai ne, maimakon ya kauce zai ce shi ne, kuma zai nuna maka cewa harka ta ilimi a har kullun gyara ake nema, don haka kowa ya je ya research ya kawo mana mu samu ci gaba. Na biyu, ina iya ce Sama'ila Idris, ba don saboda komi ba, Sama'ila Idris wani irin mutum ne jajirtacce wanda shi a har kullum ƙoƙari yake a duk abin da ya fahimta, in dai ya fahimci wannan abun barna ne, to baya jin tsoron uban kowa, kuma baya jin tsoron zargin masu zargi ko kuma aibun masu aibi su aibata shi, baya tunanin wannan abu. Don haka zai saki fatawa ne in dai har ya fahimci wannan abun shine gaskiya, to wallahi tallahi baya jin tsoron kowa, zai fito ya ayyana. Don ba na mantawa, bayi da lafiya, yana zaune a gida, Malam Muhammadu Usman Dangungu ya je gurinsa ya gaishe shi. Da suka gaisa ya ce, na ji Malam Usman yanzu ana ce kun fitar da wata sabuwar da'awa, da'awa ta canja. Ya ce eh, Allah shiga fata malam, yanzu Qur'ani ne zalla, mun ajiye hadisi a gefe. Ya ce ka ji abun faɗa amma babu lafiya. Ya ce ka ji abun magana amma babu lafiya. Kaga shi a har kullun da buri yake na idan gaskiya ta zo kawai baya jin kunyan mai zargi abun nan a zarge shi ko kuma wani abun nan, zai fito ne kai tsaye kawai abin da ya fahimta ita ne kawai zai fito ya yi ƙoƙarin kiran mutane a kai. Na uku sai in ce Sunusi Gumbi. Sunusi Gumbi, ba na mantawa lokacin da Muammar Gaddafi na Libya ya gayyace su akan da'awar Alkur'ani, suka kama hanya suka je. Duka a tafiyan nasu, an gayyaci Abubakar Gumi. Abubakar Gumi ya gayyaci malamai daga Najeriya wayanda za su raka shi su tafi. An gayyaci malaman Afirka gaba ɗaya. Ko da aka je, kowa an bashi hotel, kowa an bashi mota da direba da zai tuka shi, kuma littafi, duk irin littafin da kake so a duniya, in ka buga kararrawa kar ka ce littafi kaza nake so, za a kawo maka. Da suka je, me suka je yi? Gaddafi ne shi kadai yana zaune, zai ce yau gobe za mu yi magana ne akan hadisi, don haka hadisi ba daga Annabi ba ne. Ko kuma ya ce a yau za gobe za mu yi magana ne akan mazhaba, mazhaba raba kan abun nan musulmi ne. Idan ya yi lacca gaba ɗaya malaman Afirka shi kaɗai suke tambaya, gaba ɗayansu kowa zai tambaye shi, shi kaɗai yake amsa tambaya, kuma zai yi lacca a kai. Ko da suka dawo aka tambaye su yaya, suka ce ai Gaddafi ya kafirta saboda ya ce ba hadisi. Amma me ya faɗa? Sun ki su faɗa. To ko daga gurin shi ma karan kansa da awata Sunusi Gumbi sai ta canja. Canjawanta shine Idan ya zo, duk littafin da zai karanta, idan ya zo kan hukunci, zai ce wannan hukuncin ayan Alkur'ani ta ce kaza, hadisi ya ce kaza, malaman fikihu sun ce kaza a kai. Shikenan, sai ya baka wannan action guda uku, kai kaza ba, sai ya ƙara gaba. In kuma ya zo kan hukunci, zai ce maka wannan aya abin nan hadisi ne kawai, babu aya, sai kuma malaman fikihu sun ce kaza akan hadisin, amma babu ayan Alkur'ani akan wannan magana, sai ya ƙara gaba. Wani wurin kuma sai ya ce, idan ya zo kan hukuncin, sai ya ce muku a wannan malamai ne kawai suka ce kaza a kai, babu aya, babu hadisi, sai ya ƙara gaba, sai ya baka option. Kaga shi ya fita domin me? Saboda ya baka zabi, kai mai hankali ne. Gashi an ce maka abun ga abin da ayan Alkur'ani ta ce, ga abin da hadisi ya ce, ga abin da malaman fikihu suka ce akai. A wannan hadisi ne babu aya, a wannan sai rarrabe maka, sai ya tafi ya barka. Kaga malami ne na musulunci wanda a har kullum ƙoƙari yake a samu ci gaba a musulunci. To amma yau, a yau zan ce idan muna da wani malami da za mu kawo, sai mu kawo Muhammadu Usman Dangungu. Saboda me? Saboda ai an yi ɗariƙan da shi, aka samu ci gaba, ya dawo Izala, aka samu ci gaba, yau yana da awar Alkur'ani, wanda da'awar nan da ake yi, in kana ganin ba daidai ba ne, ka zo, muna nan muna jiranka, muna nan muna jiranka, ka zo da hujjan da zai nuna mana cewa, tunda an fito an yi bayani ba ɗaya ba ba biyu ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yi hani akan hadisi, ya yi hani da a rubuta hadisi. Allahu tabaraka wa ta'ala kuma yana masa gargaɗi da ce fahkum bainahum bima anzalallah, kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar, da abin da Allah ya saukar za ka yi hukunci tsakaninsu. To yau ka zo kana bayani akan cewa kai dole sai an bi hadisi. Don haka wayannan al'amura, idan akwai malami na huɗu, akwai Saiful Islam a yau, shine Yahaya Masussuka, shine Yahaya Masussuka, wanda me saboda da'awa ce, idan ka zo ga ta nan, ka zo hujja, in dai hujja ta samu ka zo, za mu bi ta kawai, shikenan. In ba ka da hujja, shikenan, amma idan ka zo da hujja, har in an gamsu da hujja daga littafin Allah, magana ya riga ya kare. Don haka wa'annan malamai namu da suke kwance a kaburburansu, Allah ka saka musu da gidan aljanna, Allah kuma ka sa aljanna ta zama makoma gare su. Amma a yau haka take tafiya? Abin da suka ɗora mu a kai na cewa idan sabon ilimi ya zo, wani ya je ya yi research ya samo gaskiya ya kama na mubi, amma yau haka take ne? Yau ba haka take ba ne, saboda yau idan ka je kai research ka samo gashi abin da yake ci gaba ne, to fa ba su din ne za su fara cewa da wa aka hada, ba da kai ba. Ƙoƙari yake da don me yasa zaka zo ka abun nan tuntunin ba wanda ya sani sai kai, alhalin fa ga research sun gani, sun tabbatar da cewa gaskiya ne, amma ba za a iya bi ba. Don haka ƙoƙari ake a dakatar da masu abin nan research din, a dakatar da al'amuransu. To don haka a hali na gaskiya dole ne mu tsaya, mu jajirce, mu yi ƙoƙarin abubuwan da za su haɗa kan musulmai a wannan ƙasa namu ko kuma a rayuwarmu na yau da yake tafiya. Ba wai kawai a har kullum. Sannan kuma malamai, ina musu nasiha da for sometimes irin matsalolin da ke faruwa su suke zuwa su jangwalo. Sai mutum ya je ya zunguro dan siyasa, ya je ka ji malam ya fito a mambarinsa yana cewa kar ku zaɓi wane, ku zaɓi wane. Ina ruwanka? Ina ruwanka? To yadda ka fito ka ce kai against din, kana ƙoƙarin ka bata masa siyasa, to shi ma kar ka manta, in wayo ne ya fi ka, in sanin kan tsiya ne ya fi ka, ranar da zai buɗo maka aiki sai dai ka ga mutane ana ta ce bai kyauta ba, bai kyauta ba, alhalin kai ka jangwalo. A matsayinka na mai wa'azi, dole ne ya kamata ka tsaya ne ka duba cikin ayyukan da suke yi, kurakuran da suke yi, ka nuna musu su gyara. Amma ba wai kawai ka fito ka ce kar a zabuwa ne. Na ruwanka da shi da za ka ce kar a zaɓe shi? In aka zaɓe shi, kai za a zaba? Eh, Ka je ka dangwalo ɗan siyasa, ka ce kana zaɓe shi, abin ya masa ciwo, shi ya zo ya ɗauki matakin ramuwa a kanka. Mutane su rinka ganin bai kyauta ba. Ko kuma a'a, ɗan siyasa ya zo ya same ka yana neman shawaranka cewa ya za a yi kaza. Kaga wannan sirri ne tsakaninka da shi. Sai ka zo ka ji mutum a lasifika yana ce ya zo ya same ni akan kaza, na gaya masa kaza, amma kuma ya ƙi bi. A ɗanka ne? Dole sai ya bi abin da kake so? Shawara ka bashi, in ya ga dama ya ɗauka, in bai ga dama ba ya ajiye maka abin kai, ya duba abin da ya dace da abin da zai iya yi. Amma ka zo ka ce wai ka bashi shawara dole ya bi, a dalilin me? Ubansa ne kai? Don haka kai ba mahaifinsa ba ne, shawara ne tsakaninka da shi. Sannan ka zo kana muzanta shi a gaban lasfika, wannan kuskure ne. Don haka so da yawa malaman su suke jama kansu wani fitinan wanda zaka ga dan siyasa ya sa a farauto shi. Idan aka farauto shi, kaga hankalin jama'a ya tashi. Ku yi ta daga mana alhali hankali, alhalin ku kuka jangwalo abin da zai fitine ku. Don haka yana da kyau, gaskiyan magana, mu tsaya mu yi tunani akan abubuwan da zai ci da mu gaba akan addininmu da rayuwarmu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.